Iyalinmu da hannun 'ya'yanmu da hannun 'yan uwanmu ga barin jin kaɗe-kaɗe da duk wasu muganniyat da Yahudawa suka shigo mana da su, wanda gaba ɗaya a yau sun zama su ne rayuwa, sun zama su ne jin daɗin rayuwa, sun zama da su muke nishaɗi, da su muke gabatar da ayyuka, da su muke kaza kaza da sauransu. Sun mana katutu, mun manta da Alƙur'ani, mun manta da wa'azi, mun manta da tunatar da juna. Wannan kaɗe-kaɗe kaɗai su ne suke iya ɗebe mana kewa, kuma a zahiri ne muke kallon su ɗebe kewa, amma in ka kalla haƙiƙa babu ɗebe kewa a ciki. Domin in mutum ya kama su yana yi, da ya cika kuma zai rinka jin damuwa da baƙin ciki da rashin kaza da rashin nutsuwa, saboda zuciya ba ta samun nutsuwa sai da ambatan Allah. Kiɗe-kiɗe da raye-raye yana ƙara wa zuciya fajirci, yana ƙara mata ainihin kangarewa. Mu sani daga a yau haka muke rayuwa. Daga cikinmu akwai wanda suka riki waɗannan kayan kaɗe-kaɗe da kayan raye-raye, wasu ma ya zama shine sana'ar su rinka siyar da kayan kaɗe-kaɗe da kayan raye-raye, mutane suna siya a hannunsu suna yin rayuwa da su. To mu sani, kai da kake siyar da su haramun kake aikatawa, su da suke siya a hannunka haramun suke siya. Wanda yake biyan kuɗi a kaɗa masa, shi ma kuɗin da ya bayar haram, aikin da ake yi haram. Haka muke rayuwa a cikin irin wannan yanayi ya uwa. Za mu ga ana a yau duniya ta cika da kiɗe-kiɗe na rashin kyautawa da na rashin mutunci, na fitar da tsaraici, na fitar da maganganu na batsa. Gaba ɗaya an kauce gaban hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle duk wanda ya zama shugun nasa akan wannan yake, to lalle ya sani yana rayuwa ne akan doron haram. Duk kuɗin da ya fitar ya ciyar a wannan ɓangare, ya sani haramun ya ciyar. In ya siyo haram ya kawo gidansa, idan kuɗi ya samu ta hanyar wannan haram yake ciyar da iyalinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Hakika mu sani waɗannan kiɗe-kiɗe da wannan kayan raye-raye suna nisanta mu ga barin yi wa Allah ɗa'a. Da wahala a ce mutum ya zo ya sa fim a cikin tivinsa yana kallo, a yi kiran sallah kuma ya katse ya je ya sallah ya dawo. Abin da yake cewa bari ya gama, in ya kammala sai ya sallarsa a nitse. Har 'yan gidan kallo idan lokacin sallah ya yi sai ka ji suna ba da fatawar bai halatta kai sallah ba sai an gama bal, saboda yanzu in kai sallah ba nutsuwa a ciki, zuciyarka tana kan bal. To gara ka bari a idar da bal ɗin sai ka je kai sallah, sai ka yi ta a nutse. Haka suke ba kansu fatawa. Kalmatu haqqin yuridu biha batil. Ina fata an gane. Kun ga wannan sun mana katutun da har sun shiga gaban ibada. In suka haɗu da ibada, suka haɗu da sallah, ibadar muke ajiyewa mu fara gabatar da su. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya kare. Haka takan jawo kaga mutum yana izgili da ainihin addinin musulunci. Waɗannan abubuwa na kayan kaɗe-kaɗe muna sauraron su imma ta hanyar wayoyi ko ta hanyar kwamfuta ko ta hanyar irin su music da kaza da waye da za a kawo, ta irin haka muke gabatar da su. Yahudawa sun sani cewa babban ƙoƙari ko hanyar da za su bayan gazawul fikri shine a yaƙi tunaninmu. Lokacin da suka gama yaƙar tunaninmu, ya zama ba mu da wani motsi sai irin nasu, ba wani abu sai a gurinsu muke kwaikwaya, sai suka yi ƙoƙari suka sanya mana waɗannan abubuwa. Ina tunanin shekara 30 baya ba waya a hannunmu kamar yadda take a yau. Iya layin waya wala Allah za ka siye shi 20,000 ko 30,000, kwaman layi. Mai ƙoƙari layi yake fara tanada, ya fitar da 20,000, 10,000, 30,000, ya fara tanadar layi kafin waya ta zo masa. Aka zo mulki, zamanin mulkin Obasanjo, zai yi ƙoƙari, daga cikin gudunmawa da zai mana shine aka ce an mana alƙawarin hatta shushaina sai ya mallaki waya, hatta almajiri sai ya mallaki waya. Muna ta murna, muna ta cewa an mana gata, an taimake mu, an sauƙaƙa mana rayuwa, an mana kaza. Ba Yahude idan ya baka akuya sai ya turo kura ta cinye ka kai da wannan akuya.
Kai za ka yi ta murna kana ganin an maka kyauta, amma akwai shirin da ake ka kama akuya ka ci kai ƙiba, in ya turo kura ta cinye ka za ta ci, ita ma ta ci kai ƙiba. Haka bai kuke haka aka zo aka sanya mana waɗannan wayoyin a hannunmu, sun riga sun sakale mu ta hanyar da ba mu isa yanzu mu raba kan rayuwa da su ba. Yadda mutanen Najeriya muke amfani da waya ba a amfani da ita a Amerika haka. Yahuda zai iya tafiya wurin taro ba tare da waya a jikinsa ba, amma ƙarya muke mu fita kasuwa babu waya a cikin. Zaki ma kaɗai ya ishe ka, ya aka yi ka ajiye wayarka, ya aka yi kai kaza. Sannan in sun ɗauka ba, ka taɓa ganin da Yahuda da waya a jikinsa? Na sai dai a hannu. Yana zuwa zai dora ta kan tebur, sai dalili ya yi zai ɗauka ya yi amfani da ita, in ya gama zai ajiye. Saboda ita da kanta ba wai iya kayan kiɗan da suke ciki shine illa ba, ita da kanta gaba ɗayanta illa ne. Da wayan da kake karawa a kunnenka akwai sinadarin da yake taɓa maka na kunnenka, in ka daɗe kana yi kunnenka zai samu matsala, ba za ka yi sai yadda ya dace ba. In ka ɗauka ka soka ta nan gaban aljihunka na gaba, tana taɓa zuciya. In kai wasu shekaru wani lokaci kana yi, zuciyarka ba za ta koma normal ba. In ka soka ta nan cikin aljihun wandonka, don kuma tana kashe ƙwayoyin haihuwa. Ina fata an gane karatu, saboda kun ga wani yaƙi ne a dabaibaye ake ba mu sani ba. Yanzu ya uwa, mu duba mu ga yadda muke lalacewa a cikin wayoyi. Mata za su buɗe jikinsu tsirara, su ɗauki hotuna fim na batsa, su rinka turawa duniya. Matasa suna kalla, suna dariya, suna kaza, suna ɗebe kewa. Na ji wata yarinya ta fito fitsararriya, ita take magana wai in dai ma fim ne na batsa yanzu ta fara, duk wanda zai zage ta ma ya zage ta, yanzu ta fara. Yar musulmai, iyayenta musulmai, ita ma musulma, amma ga aikin da ta fito take yaɗawa. Mu duba mu gani yadda waya ta koya mana ƙarya. Mutum yana zaune zai ɗaga a kirawo shi, ina Saudiya ko ina Abuja, nan ko ƙarya yake, yana can cikin zafi, cikin rana da sauransu, yana gaya mutane cewa wai ya tafi umara, wai yana Saudiya, wai yana kaza. Ƙarya yake, ya samu wani mutum ya fi kansa, ya yi kaza kaza da sauransu. Mu duba mu gani. Ka kirawo mutum, eh, ga ni nan na zo unguwa, ka jira ni minti 5, ya nan ko yana Sabon Gari. Ba inda ya motsa, kawai ya yi ne domin ba ka ganin sa, domin kaza, domin ya maganar da kai. Ina fata an gane. Mu duba mu gani ringtone da wayoyi suke zuwa da su ba kiɗa kiɗa ba ne. Ai su Yahudawa sun san cewa haramun ne musulmi ya ji kiɗa. Sun san wannan ayar ta cewa an haramta mana jin kiɗa, an haramta mana muganniyat, sai suka ce to bari mu yi ƙoƙari mu sa musu ta hanyar dole sai sun ji. Ko ka ji na wayarka, ko ka ji ta ƙananka, ko ka ji na maƙocinka, kai ko ma ka ji akan hanya. Ba wanda zai ce ya fito yau a cikin mu a wuni guda bai saurari kiɗa da kunnensa ba. Ko ka sa da kanka, ko wani ya sa ya kunna da kai. Tela yana shago, wayarsa zai siyo ƙatuwar sifika, sai ya jona, sai a sa a kama bluetooth, wai wannan shi ne abin da zai hana shi bacci. Zai kwana yana kiɗa, zai kwana yana ɗinki, zai kwana yana aiki, bai gaji ba. Direba ya hau kan hanya zai tafiya, wanda yana cikin risk, za ta iya kaza, zai iya haɗari, zai iya waye, amma a lokaci guda wai ba zai iya tafiya ba sai ya jona kiɗa da ganga da manya-manyan sifiku kamar motar za ta rushe, yana yi yana rawa da kafa yana kaza, wai wannan shi ne zai ɗauke masa hankali ba zai yi bacci ba. Musulmi ba zai iya ɗauke wa kansa hankali da Alƙur'ani ba, ba zai iya hutar da kansa da sauraron wa'azi ba, da jin kiɗa da jin mugannaya, da wannan shi ne zai hutar da kansa. A fata an gane. Aka tambayi da yawa daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Imam Hassan al-Basri, me Allah yake nufi da wannan ayar wa minan nasi man yashtari lahwal hadith? Suka ce wallahi abin da ake nufi da su kayan kiɗa. Ana siyan su ne dan a ɓatar da barin hanyar Allah, dan a ɓatar da mutane ga barin tafarki madaidaici. In aka yi zo biki, za a je a nemo mai kiɗa, mai fiyano, mai kaza, ya zo yana yi, kuma biyansa za a yi. Allah ya ce kaza haramun ne, kai kuma ka ce zan biya kuɗi a zuwa aikata wannan abin da Allah ya ce haramun ne. Wannan babu gadara a ciki kuwa? Anya ko babu alamun cewa mune wa Allah gadara? Abin da ka haramta ma to da ban iya ba ma na kirawo ma na biya a yi. Akwai nau'i na gadara. Wajibi Mu dawo mu yi wa mu karanta kanmu, mu yi karatun tarihi. Shi za ka kira a yi nishaɗi saboda kana ɗaura aure. Kuma Ubangiji ne ya hore maka, ya baka dukiya, ya baka arziki, ya baka matar da za ka aura, sai kuma abin da kake nishaɗi sabansa ne. In an maka haihuwa, menene za a kirawo? Sai a zo a zuba, a yi kaza, a yi waye waye, a yi ta kiɗa, ana ganga, wai wannan shi ne kake nuna farin ciki Allah ya baka ɗa. Na ji wata baiwa Allah, muna tafsirin Ramadan, ina yi wa mata faɗa, wata baiwa Allah ta ce, malam, wata ita da ta haihu ma cikin azumi, to ta ɗaga suna. Kaga ita da kanta ta yarda da cewa wannan aikin saɓan Allah, to kar mu yi shi a cikin Ramadan, amma bayan Ramadan mu fito mu gode. Kana yin magana sai su ce rana ɗaya ne tak ya kamata a gode. Rana ɗaya tak abin da suke faɗa. Mu kuma sai mu zuba musu ido mu ce wai su yi na rana ɗaya. Kuma ana iya mutuwa a rana ɗaya nan, ko ba haka ba? Wata baiwa Allah ita uwa ce, babar mai gida ta zo za a yi biki, mai gida ya hana a yi kiɗa, ta zo a nan dai dole sai an yi kiɗa. Suka ce a'a, ai ya ce in dai an ɗauko mai kiɗa mala'iku rahama ba za su zo ba. Abin da zai fito daga bakinta ta ce dan yau daidai su je. Ma'ana mala'iku rahaman dan yau daidai su je kasu zo gidan, ita dai sai an mata kiɗa, sai an gode, sai an yi kaza. To wajibi ne wallahi azim ka tsaya ka yi rigima da duk wanda zai sa ka kauce ga barin tafarkin Allah. Don da matarka ta sa ka shiga wuta, gara ku rabu a duniya ka huta. Don in ka bari wallahi za ta iya jefa ka cikin wata tsundum, ka je gaban Allah da sallah da azumi da sadaka da zakka, amma a cikin yau ga laifin wasu ya tare ka, ba za ka samu damar wucewa ba, ba za ka samu damar shiga aljanna ba. Ina fata an gane. Saboda haka ya uwa, wajibi mu tashi mu raba kanmu da jin kiɗa-kiɗe. Malamai suke cewa jin kiɗa yana gadar da munafunci. Jin kiɗa yana gadar da munafunci. Abdullahi bin Abbas, na taɓa karanta cikin tafsirin Ibn Kasir, yake cewa ba zai yiwu zuciya tana son jin Qur'ani kuma tana son jin kiɗa ba, sai dai ta so ɗaya. Duk wanda ya zama zuciyarta burinta ta ji ana kiɗa, to Qur'ani a wannan zuciyar sai dai ya yaudare ku kawai ya ce yana son Qur'ani, amma ba da gaske yake ba. Dole za ta ji wannan kiɗa-kiɗan, wannan kaza kaza shine abin da ta fi so, shine abin da ya fi soyuwa zuwa gare ta. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin sa ingantacce, yake cewa wasu mutane za su zo, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, ya ce a ƙarshen zamani wasu za su zo a cikin al'ummata suna halatta giya, suna halatta kayan kiɗe-kiɗe, suna nuna cewa wannan abun kamar ba haramun ba ne, ba a yi a yau. Hatta daga cikin malamai za ku ji wanda za su fito suna cewa ai shanawa ne, ai zuciya sai ana ɗan rawawa, sai da nishaɗi, sai da kaza, ɗan nishaɗi ne za ka rinka yi wani lokaci. Suna halatta wa mutane. Annabi ya ba mu labari. Haka zaman ka lafiya ka bi abin da yake na daidai. Mutum nawa ne ba su saurari kiɗa ba suka zauna lafiya? Mutum nawa ne kuma suke sauraron kiɗan suke cikin tashin hankali, suke cikin bala'i, suke cikin kaza dalilin wannan kiɗan da suke saurara? Ka duba gani, da yawa daga cikin matasa a yau kunnen su ya samu matsala, ba da rashin lafiya ba, saboda dalilin sauraron kiɗa. Ba zai iya magana ba sai ya ɗaga murya. Inna ankara aswat da sautin hamir. Ba zai iya saurare ga ɗan uwansa ba, dole sai ɗan uwan ya ɗaga masa murya, saboda ya saba cusa earpiece a kunnensa, yana jin kiɗa, yana kaza kaza da sauransu. Wallahi wata rana na taɓa tafiya zan je Bauchi, wani matashi ya shigo mota, muka gaisa gaisuwa ta mutunci, ya cin cusa earpiece a cikin kunnensa. A zuciya ta ni ban sani ba, sai na ce wannan Qur'ani yake saurara duk yanda aka. Can sai ga wace mace ta shigo, sai ta ji yana neman lambar waya bai samu ba, ta ce bari in baka. Ashe shi ya rufa kansa asiri ne, ita kuma ta tona masa. Sai ta ce wai ba gane ni ba ne ba, ni ce wacce muka yi rawa kaza kaza da waye da kai ba da sauransu. Sai ya ce a bari ba, ta ce bari sami irin halin da na kuma yi. Lokacin ta riga ta tona masa asiri, ashe wannan earpiece da ya cusa a cikin kunnensa ba abin da yake ciki illa kiɗa kawai ake ji da ganga da kaza da waye da sauransu. Idan haka ya uwa, wajibi ne mu tashi. Ba a ce kar ka yi amfani da wasu abu daga ciki ba. In ka ɗauki irin su waya, ita waya ba gaba ɗayan ta take ba, ɓangare biyu ne. Akwai janibin sharri, akwai janibin alkhairi. To ka yi ƙoƙarin ka takura kanka ka yi amfani da janibin alkhairi. Duk abin da yake na janibin sharri ka ajiye shi a gefe. Sannan daga cikin dabarar da Yahudawa suke, Suna so gaba ɗaya mu dogara akan waya. Ai yanzu idan kuka kalla, gaba ɗaya mu a tafin hannu su muke. Kuɗinka yana banki, da waya kake amfani. Abubuwan ka na kasuwa na waye, a waya kake saving ko kwamfuta. Kaza kaza a waya kake sawa. Wane a waya. To da sun so su lalata mu kawai sai a yi deleting abubuwan, sai a yi formatting nasu, sai mu ga yadda za ta yi. Shi ke yanzu ka zama ba ilimin, babu addinin, ba dukiyar, an kuma lalata maka rayuwa. Akwai waɗanda ko karatu ba za su iya ba sai da waya su ko kwamfuta. Ana lalata wannan application, yanzu su ba za su yi karatu ba. Mun daina siyan littattafai, nan gaba za a wayi gari a nemi wani littafin a rasa, saboda a waya muke da shi kuma wayar yanzu ba ta aiki. Ina fata an gane. Waye bai taɓa canja memory ba a cikin masallacin nan? In har memory bai tabbata ba, ta ya wayar za ta tabbata? Ana nan yawman min al-ayyam, wallahi sai kaga an lalata ta, an yi kaza, an yi waye don a lalata tunani. Dama yaƙi ne kala kala ake mana. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara. Allah kuma ya gane da mu. Kamar yadda muka samu labarin cewa wata baiwa Allah ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Sakkwatawa, amma kuma ta gamu da Sakkwatawa sun kama ta sun ƙone ta. To wannan shine abin da ya dace. In ana yin irin wannan za a samu sauƙi. Amma muna zaune muna numfashi a rinka cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai muna cewa mu yi haƙuri. Wannan wani irin haƙuri ne za a yi a cikin saɓon Allah? Wani irin haƙuri ne za mu yi haƙuri ana keta haddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ka ji har daga cikin munafukanmu manya-manya wai ana ganin su za su jagoranci al'umma, su rinka fitowa suna cewa wai ba haka za a yi ba, wai ba kaza ya dace ba, wai ba kaza ba, wai ba kaza ba. Ba kuma su ce zagin annabi ba kyau ba, ba su ce kuma ba su yarda da zagin annabi ba. Akwai wanda ina ga a garin nan namu lokacin da aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba na ƙasar Denmark ko waye, aka ce a ƙaurace wa kayan su, a daina siya don musulmai su nuna musu fushi. Shi ya fito yake cewa dan an zagi wani mu ba za mu daina siyan kayan su ba. Abin da ya faɗa ke. Kuma musulmi ne, bal ma wal Allah da yawa daga cikin mutanen mu yaƙi suke masa, ne ma suke dole sai shi, dole sai kaza kaza da sauransu. Haka ya kamata ya yi uwa mu fahimci cewa ba mu da kamar addinin musulunci, ba mu da kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In dai ana son zaman lafiya da mu, a bar mu yi addini, a bar mu mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kar a taɓa mutuncinsa, kar a taɓa alfarmarsa, sai a zauna lafiya da mu. Amma kar mu yadda mu zaman lafiyar da ake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai suna gurin yaƙi, mutum yana riƙe da tuta, a sare masa kafa, a sare masa hannu, a sare masa kaza, yana kwance cikin jini zai mutu. Yan uwansa su zo su kama shi, ya ce ina gaya muku, kar ku kuskura wani abu ya samu annabi kuna da rai, kar ku yadda wani abu ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuna da rai. Sahabiya a zuwa gaya mata cewa an kashe miji, an kashe ɗan, an kashe baban, ta ce ina annabi sallallahu alaihi wasallam? A ce annabi yana nan, ku kai ni gurinsa. Ta tafi ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk masifar da bata taɓa ka ba mai sauƙi ce. Amma mu duba mu ga ayoyin da muke da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal in an yi ma wani ba zai ji haushi ba a cikin zuciyarsa, ballantana ya ji cewa an taɓa masa wanda yake Allah fa ya ba mu labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kwaɗayin mu shiga aljanna ne. Duk wani abu da zai sa mu wahala, to wannan abu annabi baya ƙaunarsa, baya son sa saboda kar mu wahala. Ranar kiyama ana hawa sirati, wasu suna kaucewa su kubce, wasu su kugiya ta zabare su, wasu kaza. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gefe yana Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. In ya je gaban Allah za a yi ceto na farko, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, ya rab, ummati, ummati. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Baya ta kansa, baya ta kaza, al'ummar sa yake. Amma mu a yau mun banzatar da mutuncinsa, mun ajiye alfarmarsa, ba ruwanmu da a zage shi, ba ruwanmu da a keta haddinsa, ba ruwanmu da a ci masa mutunci. Kana yin magana sai a ce wai ka cika zafi, wai ba daidai kai ba, wai ba kaza ba. Shi kuma wanda ya na farkon ba a faɗi yayi ba. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu tashi mu kiyaye alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu lakana wa ƴaƴan mu san annabi da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ɗaga sunansa, mu ɗaga darajarsa, mu shiga cikin masallatai mu karanta kissarsa, mu karanta tarihinsa, domin mu Da hancin makiya a ƙasa. Wannan shine aikin da ya kamata a gare mu. Amma wallahi idan mun bar 'ya'yanmu suna haddace sunan 'yan bal, suna haddace sunan 'yan fim, suna haddace sunan 'yan siyasa da ba uwar da suke mana, ba ma gaban su, ba ruwansu da wani abu da zai zama maslaha. Yau muna zuwa muna ɗaukar sanduna mu sha sholisho, a sha kaza, a nan dai sai ka je ka kare shi. Wanda shi kuma idan da babanka guda 10 ne za su mutu a rana ɗaya, ba abin da ya masa zafi da mutuwarsa. In ranka 100 ne za a rinka zare shi ɗaya bayan ɗaya, wanda Allah bai ma san ka mutu ba. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za ka riƙe ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira, ka mutunci a duniya, ka je lahira gaban Allah a mutunce saboda ka zo a tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun riƙe shi, mun kama wasu tsumma mun riƙe muna ta kaza, shi yasa muke ta rayuwa a wahala, muke ta shan wahala, muke kodewa, muke bokaɗewa. In mun samu arzikin babu albarka a ciki, rayuwar ba daɗi, kowa ka kalla daga rigima sai faɗa sai kaza, saboda wallahi abin mun saki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu dawo daidai ba sai mun dawo wannan tafarkin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد.